Mairo, littafi na 12. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabbansa da da suka bisha ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Mairo, littafi na 12. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 11, mun dakata ne daidai inda tashi ya tsaye kalle ta ya ce, "Momi, kina son Yarima sosai. Da ba don wani abu ba da na ce kin fi son shi sama da mu da muke 'ya'yanki." Lumshe ido ta yi ta sauƙi ajiyar zuciya, shi kuma ya sa hannayen shi aljihu ya fice. A littafin da gabata a wurin muka dakata, yanzu sai mu wuce kai tsaye. Duk inda ya bi gaishe shi ake cikin girmamawa har ya isa falon Hajiya. Zaune tarar da ita tana cin apple. Wata baiwa na matsa mata kafafuwa. Hajiya na ganin shi ta janye kafafuwan nata ta yi mata alama da ta fice. Cikin sauri ta tashi ta gaida Yarima ta fice. Ƙarasawa ya kusa da ita ya zauna ya ɗauki apple ɗin ya kai baki. Ganin bai yi mata magana ba ya sa ta kalle shi. Yadda ta ga fuskar sa ɗaure ta san akwai wata a ƙasa. Sai da ta ɗan yi gyaran murya sannan ta ce, "Ɓacin ran jiya ne ko kuma na yau ɗin nan? Na san mai martaba ya maka magana, haka ne?" Ba tare da ya kalli ta bai ce, "Saboda me mai martaba zai sa min baki a neman aure?" "Saboda bata dace da kai ba. Haba Yusuf, ko da ba su walakanta ka ba, ai kai ma ka san bai dace ka auri wannan yar yarinyan ba. Ga 'ya'yan manyan mutane masu aji masu kyau, wasu ma har sun nuna suna son ka, amma ka kai kanka gunda za a wulaƙanta ka. Ƙarama yarinya a yi auren da ba dan ma mai mata ya nuna baya so ba, kamar yadda ni ma bana goyon baya." Kallon ta yayi nuna murmushi ce, "Ni ma zuciyata take so, ba ni ba, kuma aure sai an yi shi no matter what. Don haka ku sa abin da ɗanku yake so kawai ku so shi." Fuskanta a haɗe ta kalle shi, "Saboda baka da zuciya ko shi yasa har yanzu kake son ta? Ina mamaki Yusuf, kwata-kwata ka canza. Wai me ma ka gani a jikin yarinyar nan ne?" Kamun ya bata amsa wayar ta yi ringing, cirowa ta yi ya danna picking ya kara wayar a kunne. Ban ji me aka ce masa ba, murmushi kawai na ga ya ce, "Good job, an samo shi kenan, ba ni minti 5." Da kallo Hajiya ta bi ya tashi tsaye sannan ta ce, "Wa ka kira a waya? Me yake ƙoƙarin aikatawa?" Kallon ta ya fuskarsa ɗauke da fara ya riƙe hannunta ya ce, "Babu komai ummi na, danki ba zai aikata wani mummunan abu ba, just trust him, okay?" Bai jira cewar ta bai sakar mata hannu ya danna mata kiss yana murmushi. Haka momin ta share kwana da kwanaki bata kula Kasim, bata kula Kasim. Iyakarta da shi gaisuwa, babu hanyar da bai bi ba na ganin ta dawo normal, amma abun ya ci tura. Dole ta sa ya haƙura ya ƙyale ta. Wata ranar Asabar momi na zaune a falo tana tunani tunanin. Saraje shigo guri ya samu kusa da ita ya zauna ƙasan kafet. Cike da ladabi ya kalle ta ce, "Momi, wai me yasa ba za ki ɗaga ma Kasim kafa ba? Momi, wadda fa kike abun nan dan shi bai ma san kina yi ba. Dan me za ki riƙa fushi da ɗanki akan ɗan wata, momi?" A jiyan zuciya momi ta sauke irin nasu na manya sannan ta ɗan gyara zamanta ta ce, "Ba na daga cikin iyayen da suke fushi da 'ya'yansu, don fushin iyaye yana tare da fushin Allah. Ko kaɗan ni ba na fushi da Kasim. Kawai dai ina son nuna masa kuskuren da ya aikata babba ne, gaba kar ya sake aikata shi. Kuma wani gefen ma ba na ganin laifinsa, laifin kaina nake gani. Da na ɗauko Maryam Riko har Yarima ya ganta ya nuna yana so, kuma na hana shi ita. Wannan abun shine ya tsaya mun a rai, shi yasa yanzu na yanke shawara ma zan mayar da ita gurin goggonta kusa da mijinta." Kallon rashin fahimta Sarah ya mata, "Kina nufi ki mayar da Maryam ƙauye kenan?" "Haka nake nufi, kuma haka shine kwanciyar hankalinmu." Amsar da momi ta bashi kenan a taƙaice. "Amma momi, na ga ai abun nan ya faru, ya riga da ya faru, kuma ki riga da kin ce yarinyar nan karatu za ta yi, mijinta ya yi na'am, ita ma ta so, gugu ta amince, don me kuma zai yanzu zaki ce kin maida, zaki maida ta? Ita ma fa ai ba za ta ji daɗi ban aka yi haka." Motsa baki momi ta yi. "Na yarda da ita. Ya zama dole a gare ni ko don su ma na sama musu sukuni." "Ki sama musu sukuni su waye?" Sirri tambaya. Momi sai da ta nisa sannan ta ce, "Satin ɗaya da ya wuce gugu ta kira ni a waya Haruna, ta ce mun wasu daga birni sun zo neman auren Maryam. An faɗa musu tana da miji, shine suka samu Halilu suka ce za su ba shi kuɗi mai yawa ya sake ta. Shi kuma ya ƙi aminta, babu irin rarrashin da ba su yi masa ba, yaƙi. Sun jera kwana da kwanaki suna zuwa har suka ce masa matuƙar bai rabu da ita ba komai zai iya faruwa da shi." Keɓe baki Sira ce, Ba kowa yi wannan ba sai Yarima, dan babu wanda zai aikata haka sai dai shi ɗin, dan shi shaiɗan ne. Shaiɗan ma ɗaga masa ƙafa yake, gangan yake. Shaiɗan yanzu yake taka masa rawa kuma ya ɗaga masa ƙafa. Momi ta ce, hakan yasa nake son maida ta kusa da mijinta, kar wani abun ya shiga kuma a dawo ana ganin laifin juna. Babu wani ganin laifin Momi, kawai ki bar ta ta yi karatunta, shi kuma darasi yake son a koya masa. Kai Momi ta girgiza, a'a, ba na son wata fitina wacce na sha yanzu ta ishe ni. Ka bar shi yayi a duk abin da yake son aikatawa, ba na so ka shiga wannan abun, babu ruwanku. Da sauri ya kalle ta, fuskar shi da ayar tambaya. Mommy, what are you talking about? A bar shi ya kashe aure akan wani dalili nashi na banza? Abin da na yi ban kyauta masa ba. Siraj, na hana masa aurenta, don haka yanzu ba zan hana shi rawar gaban hantsi ba. Na ganin ya kwatar wa zuciyarsa abin da take so. Wani kallo Siraj ya yi mata kamar bai gane abin da ta faɗa ba. Can ya kawar da kansa yana jinjina lamarin, sannan ya sake kallon ta ya ce, Mommy, you love Yarima a lot. Da a ce ba ke kika haife ni ba, da na ce son da kike masa ba na banza ba ne, tunda ban ga wani abin da yake amfanar ki da shi ba. Amma ke kullum burin ki faranta masa, ko rantsuwa ne ba zan yi kafara ba, kin fi mahaifiyarsa sansa. Sai a lokacin idanuwan Momi suka kawo ƙwalla, magana ta saumaye cikin muryarsu ta manya. Kai da yayanka kun kasa fahimta ta akan Yarima da mahaifiyarsa. Siraj, yau ina son faɗa maka wani abu da baka san da shi ba, don ina ganin har yanzu baka wayi dangantakar da ke tsakaninmu ba ko? Luntse baki yayi ya tari numfashinta. Na sani Momi, ba na nufin ɓata miki rai, don Allah kar ki zubar da hawayenki akan wannan maganar. Ki haƙuri kin ji? Momi ba tare da ta kalle shi ba ta ce, mu biyu kawai mahaifiyarmu ta haifa. Sai da aka fara haihuwa Hajiya da shekara 6 sannan aka haife ni. Ina da shekara 15 mahaifiyarmu ta kwanta ciwon ajali. A lokacin Hajiya tana gidan aure, ni na je na kira ta, muka zo gaban gadon mahaifiyarmu muka zauna. Nan mahaifiyata ta riƙa hannuna ta ce na yi ma Hajiya biyayya, na ɗauke ta kamar uwa, na guji ɓacin ranta, duk kuma abin da zai sa ta farin ciki na tabbatar da na yi shi. Na so ta kamar yadda na so kaina. Sannan ta ɗauko hannun Hajiya ta ɗora saman hannuna tana faɗin, ga ƙanwar ki, ki riƙe ta, ta zamo miki, ki zamo mata uwa, kar ki mata abin da zai sa ta baƙin ciki, ki so ta kamar yadda kike son kanki. Wannan ita ce wasiyar da mahaifiyarmu ta bar mana bayan rasuwarta. Hajiya ta mayar da ni gidanta da zama, wato gidan mahaifin Yarima. Tunda na je gidan bata taɓa koda harara ta ba, balle ta min tsawa, bata taɓa ɓata rai ba har ta aurar da ni ga mahaifinku. Lokaci ɗaya muka haihu da ita, ita ta reni Kasim. Duk da irin son da take ma Yarima, bai rufe mata ido ta nuna Kasim ba ɗanta ba ne. Ƙarara take nuna wa Yarima ƙiyayya, ta karɓi abun hannunsa ta bai wa Kasim. Ko da take shi akan Kasim, ko da shi ne da gaskiyarsa, haka za ta bugi Kasim ko kuma ta tilasta mishi yin abu. Har kuka har suka girma, kuka girma, kuka kawo yanzu kuke ganin ina yin abun da bai dace ba, alhalin ni na san abun da yake nan. Uwa ɗaya uba ɗaya ba wasa ba ne, ko da mahaifiyarmu ba ta mana wannan wasiyar ba. Ai da kuka ta karasa magana ta lumshe ido alamar tunawa da abin da ya wuce tun a baya. Laƙas jikinsa da ce ya yi sanyi, a hankali ya kuyar da kansa ƙasa cike da tausayi. Sun daɗe haka, falo ya yi tsit kamar ba kowa. Momi dai in ban da sharar hawaye babu abun da take. Ganin hakan yasa dole Kasim ya ɗaga labulen falo ya shiga ɗan dudduba abin da ya tsana, kamar zubar da hawaye Momi ya kalla kuma take yi. A ƙasan kafet shi ma ya zauna gefenta na dama yana faɗin, na fahimci dalilin Momi, ina neman yafiyarki akan abin da ne na yafe maka, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Shine abin da Momin ta fita suka amsa da amin. Sannan ta sake kallon sa ta ce, ka shirya, gobe za mu je ƙauye. Kai kawai ya ɗaga mata ya amsa da Tom, ya tashi ya fice. Guraren 5:30 Mairo ta shigo ɗakin Momi kinik kinik da fuska kamar ta fasa kuka. Ko da ta shigo ta tarar da Momin na waya, hakan yasa ta yi kwanciya saman gado tana kallon fuskar Momi. Momi na sauke wayar ta kalle ta, ke lafiya kika wani zuwa kina kumbure kumbure? Tashi ta yi zaune. Momi, wai Siraj ya ce min wai ƙauye zaki maida ni? Shiru Momi ta ɗanyi kamin ta ce, goggo ce ta ce a dawo da ke. Mai roba ta jira Momi ta ƙarasa maganar ba ta faɗi ƙasan kafet ta shiga shure-shure da murje-murje tana kuka. Lallashin da Momi ta shiga yi tana ba ta haƙuri, faifai ta ƙi yin shiru sai ma ƙarawa take. Ganin hakan ya sa Momi ta tashi ta ɗauko wayar rediyo Ta shiga dukanta da shi. Aiko nan ta soma kukan ƙwarai, sai ihu take iya ƙarfinta tana faɗin, "Na daina momi, don Allah ki haƙuri, na daina, wayyo momi." Dan momi bata saurara mata ba sai da Siraj ya shigo ya karɓi bulalar san saɓace ce, "Haba momi, ya za ki riƙa mata irin wannan dukan da wayar loba?" Cikin momi komawa kan shi da masifa, an dake ta, ai kai ka jawo a dake ta. Dan an ce za mu yi da ita ƙauye ta riƙa yi ma mutane kuka, ba da ƙauyen ta fito ba, da kai da ita ‘'yan rainin hankali. Tsaye yana faɗin, "Amma momi, aikin san ta riga ta saba da nan, ba jin daɗin zaman can za ta yi ba." Momi ta ce, "Ko ta so ko bata so ba sai na maida ta, in kai ne za ka hana ko kuma shikenan. To amma momi, ai ba haka ya kamata ki mata ba, lallaɓa ta ya kamata ki." Ƙofa momi ta nuna masa, "Kai, fita ka bani guri, ka fita ka bani wuri na ce." Ba musu ya juya ya fice. Nan take ta kalli Mairo ta nuna ta da yatsa, "Ke kuma in baki min shuru ba yanzu sai na daɗa miki." Da gudu ta tashi ta fice. Ranar Mairo wuni ta yi tana kuka har dare, momi kan ido kawai ta sa mata. Washe gari ma daga inda ta tsaya da kukan ta tisa kamar wata karaman yarinya. Momi dai bata bi ta kanta ba, duk suna downstairs suna breakfast. Dab da za su gama Siraj ya shigo bayan ya gaida momi, su Nura da Usman suka gaida shi. Yana ƙoƙarin zama ya kalli kujerar Mairo ya ce, "Ina Maryam, bata tashi ba ne?" "Ta tashi, tana can ta tisa kukan daga inda ta tsaya. Kuma na fahimci shi kake so ta yi ba?" Momi ce ta bashi amsa tana ɗan hararansa, shi kuma ya murmushi ya tashi ya nufi upstairs. Bai daɗe sosai bai fito ɗakin Mairo na gaba yana bayanta, murmushi shimfiɗe a fuskarta, sai dai ta ɗan kumbura saboda kukan da ta yi. Kallon mamaki momi ta rinƙa yi musu har suka kawo dining, sannan ta kalli Sirat ta ce, "Me ka ce mata, Sirat?" Kallon Mairon yayi yana dariya. "Momi, kamar ya, me na ce mata, me zan ce mata?" Momi ta taɓe baki. "Ai ko don kai sai na mai da yarinyar nan, don kai ma kanka sai ka hore mata kunne, sai ka hure mata kunne ta aikata abin da ba." Fashewa yayi da dariya. "Huri mata kunne kuma momi, akan me? Me ma aka yi da har zai sa na hure mata kunne?" Turo baki Mairo ta yi. "Ke momi, kin cika matsala. Inda kuma kuka kika ga ina yi ki ce min wani abu ne, yanzu kuma na yi shiru kin." Tashi momi ta tana faɗin, "Kya je da shi, yau ne dai kawai kike garin nan, an jima kaɗan ƙauye za ki je, barin gaya miki." A maimakon ta kuka ko ta ɓata fuska sai kawai ta kalli Sirat ta fashe da dariya. "Na ji momi, ai ina son ƙauyen." Kallon Sirat momi ta yi, shi ma ita yake kallo yana ƙoƙarin ɓoye murmushin da ke son fita masa, sai faman kwara ido yake alamar mara gaskiya. Uffan momi bata ce masa ba, ta yi ƙofa kawai, ta yi ƙofa ta rufe. Suka kama ƙarfe 2:32 suka kama hanya, Kasim ke driving, Mairo na front seat, momi kuma na gidan baya. Akai akai Mairo takan kalli Kasim ta yi murmushi, shi kuwa tuni ya tsargu, daman ba son tafiyar yake ba, duk ya biya wani ɓata rai. Wannan karan tana kallon shi ya watsa mata harara. Ta yi baki Mairo ta yi ta ɗan ja tsaki. "Dan na kalle ka shine zaka harare ni?" Ƙasa ƙasa take magana tana rama hararar da ya mata ita ma. Har yayi kamar ma yayi mata magana sai wata zuciyar ta hana shi, waya cewarsa matar aure ce. Bayan kamar minti 30 ta sake kallon shi, wannan karon wata magana ce ta zo mata. "Yaya, wai me yasa matarka bata dafa maka abinci ba, sai dai ka ci na momi ko da ko kuma ka sayo kullum haka? Ta rinka bacci, in na shiga faɗinka ta riƙa harara tana jan tsaki. Ni ko me ne mata oho, haka fa take min kullum fa, dan Allah ka faɗa min me yasa." Faɗuwa gaban sa ya sanin momi na nan kar ta saka baki, dan babu abin da ya tsana kamar maganar Mansura. Ta madubin gaba ya kalli momi, ita ma nan ta kalle shi, suna haɗa ido ya sauri ya kawar da nashi idon. Bai iya cewa mai komai ba har suka isa. Goggo ta yi mamakin ganin su sosai don sun yi mata tafiyar bazata. Bayan sun ɗan huta, Goggo ta kawo musu abinci, momi ce ta ja abincin tana ci. Da amma shi Kasim al'adarsa ce, duk aka je ƙauye ba cin abinci yake ba, sai dai ruwa ko ƙwalama. Mairo kuma tuni ta nufi gidan tsoho. Bayan momi ta ƙara ta sha ruwa ta wanke hannunta tana hamdala. Murmushi Goggo ta ce, "Na ce Allah dai ya sa lafiya, na ga kun mana zone nan na rana kuma har da to Na ga kamar hada tufafin Mairo ko? Lafiya ƙalau. Gani ne ya kamata a kawo ta daga gida tunda yanzu tana da aure, kar a tauye ma mijinta haƙƙi. Mummy ta ƙarasa tana gyara tsa alamar ta ƙoshi. Dariya goggo ta, ai gaskiya kan kin kyauta, ana son haka. Shekaran jiya ma Halilun yake cewa shi wannan auren ya zame masa alaƙaƙai, matar da ya aura tana gabas yana yamma, amma an bi an takura shi. Mummy ta yi murmushi, to ya hutar maran shi yanzu ga ta nan mun kawo ta, sai ya gina ɗaki ya saka ta ya huta. Zunɗen baki goggo ta yi, ta ina zai iya gina ɗakin wannan ragon namiji? Ni wallahi sai yanzu nake jin haushin aura masa Mairo da aka yi. Mutum ba sana'ar komai sai zaman kashe wando, aikinsa kenan. Mummy ta riƙe baki, to ai nema masa za yi, ba za a ƙyale shi haka ba, tunda yanzu har ya soma tasar ma iyali. Gogo ta taɓe baki, to wa zai nema masa? Shi ba zai je nema ba, shi sai ka ce ba namiji ba. Ke ni fa duk inda abun nan ya kai, ya kai ni, ya kai min na Halilu, kullum da an yi masa magana sai ya ce shi karatu yake son yi, shi dai ya ci gaba da karatu, ko da uban mai zai karatun oho. Sai a lokacin Kasim ya kalle ta yi dariya, don tunda suka je maganar ufan bai ce ba, har gugu ta gama zaginsa da ɗebe masa albarka. Sai kusan 5 na yamma su Momi suka kamo hanyar gida, har bakin mota mai ta rako su tana ɗaga musu hannu sosai. Momi ta yi mamaki ganin bata yi kuka ba, sai ma murmushi da take kamar bata damu ba. Momi dai kallon ta kawai take har suka ɓace. Juyawa mai ta yi kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki, tana riƙe da hannun gugu suka shiga gida. Ko da suka zauna ƙwalla sun cika ma Mairo ido, duk ta wani maraice fuska. Cikin muryar tausayi ta kalli Goggo ta ce, "Goggo, kin ga sun tafi sun bar ni?" Goggo ta janyo ta, "To ai in kika kwana 2 sai ki je can, kuma kin ga ai ƙara gara ma kina zuwa ganin gida ko?" A Goggo ta ce, "Nan fa za ta bar ni, ba zan sake zuwa birni ba." Yanayin fuskar Goggo na ga ya canza. "To me kika mata?" Wannan karan har hawaye sun soma mata zuba. "Ni ma ban sani ba, ni dai haka kawai ta mai da ni, kuma in na ta roƙonta fa ta bar ni taki har da duka na ta yi, amma dai Siraj ya ce min kar ne kuka, gobe zai zo ya je da ni." Goggo ta shafa kanta, "Ke dai faɗa min gaskiya yar Goggo, ko dai wani abun kika yi mata ne?" Dan kare ta dan wani abu ta ɗauka tana zanawa a ƙasa, kanta na saman cinyoyin Goggo ta ce, "Wallahi ban mata komai ba, ni duk ma na daina wannan rashin ji tun da na je can, sai faman aiki da nake." Goggo ta ce, "To me zai sa ta yi miki haka? Ni da zuwan nan naku ban yarda da shi ba, dan ruwa baya tsami banza. Faɗa min gaskiya ke dai in kin san kin yi wani abun." Cikin muryar kuka Mairo ta ce, "Kila dan ta ga suna da kuɗi ne, sun ga ina son zama gurin su, don ko wannan matar Kasim ɗin ma in na shiga gurin ta sai ta riƙa harara tana jamin tsaki. Shi ma ya Kasim na ga yana yi min baƙin rai, kuma ban san me yasa ba. Komai Siraj ne kawai yake so na, yake sakar min fuska, ina jin daɗin zama da shi." Shiru Goggo ta yi alamar tunani, kana ganin yanayin fuskarta ka san ranta ɓace yake. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Halilu ne yake sallama tun daga kan Goggo har Mairo, aka rasa mai amsa masa. Mairo dai in banda harara babu abun da take masa. Wa alaikum salam. Sai da ya kusa ƙarasuwa sannan Goggo ta amsa masa can ƙasan makoshi. Jiki ba ƙwari ya zauna saman tabarma ganin mai marhabar da Mairo take masa da harara, ga kuma yanayin yadda Goggon ta amsa masa sallamar, duk sai ya ji jikin shi babu daɗi. A haka idan ne abin da ke zuciya sai kalli Mairo da fara. "Yan birni saukan yaushe?" "Ɗazu ɗazun nan. Hajiya ta kawo ta har ma take tambayar ka." Goggo ce ta bashi amsar bayan ta nisa murmushi yayi ya ce, "Ayya, aiko ban ji daɗi da suka wuce ban samu ganin su ba, dan na so ganin Siraj sosai." "Ai ba da shi aka zo ba, da ya Kasim aka zo, kuma ba su daɗe ba suka wuce." Wannan karan Mairo ce ta bashi amsa. "Amma dai lafiya suka kawo ki yanzu, ko an fasa karatun ne?" Goggo ta tabe baki. "To ban sani ba, amma dai sun kawo ta ne. Wai kar a tauye maka haƙƙi." Murmushin jin daɗi yayi, ai kuwa Hajiya ta kyauta mu, kuma ta yi abin da ya dace. Dama jiya tsohon yake cewa ya kamata a dawo da ita gida a bar maganar karatun nan. To ga ta nan an kawo, sai ta maka maganin da za ta yi maka. Haka kawai ka ɓata rayuwarka, kana son ɓata mata nata rayuwar. Kallon Goggo ta yi fuskarta na nuna ɓacin ran da ke cikin zuciyarta. "Haba Goggo, wannan wace irin magana ce haka?" Sake taɓe baki ta yi a karo na biyu. "Eh mana, to in ba shi ba me na wani Damuwa da a kawo ta, alhalin ko ɗakin da zaka saka ta baka gina ba, ga ka babu sana'a yi bare aiki, kai dai kamar ba namiji ba wallahi. A hankali ya sauke ajiyar zuciya ce, "Goggo, kada rashin aiki na ya dame ki. Mun yi magana da wani, zan je Neja zai nemi aiki kuma zai mayar da ni makaranta. Yanzu haka ma tana haɗa kuɗin mota, ina haɗa kuɗin mota ne, nan da kwana 2 zan je insha Allah." Cikin sanyayyar murya yake magana cike da ladabi yana biyayya. Goggo ta nisa, "To Allah ya sa ya kuma taimaka, ai haka ake son je." Murmushin jin daɗi ya yi amsa da amin tare da tashi nufi ƙofar ɗakinsa. Dab da zai shigo, Mairo ta tashi zaune ta kalle shi. "Halilu, za ka je da ni ko?" Juyowa ya yi bakinsa ɗauke da dariya. "A'a Mairo, kin gani nema ai zai kai ni nema. Ba zama ba, sai na ga yadda abun zai kasance tukunna sai in tafi da ke." Gogo ta ja mata kunne. "Wai me yasa kike da shegen son yawo ne? Ni wallahi ba na son zama a ƙauyen nan." Cewar Mairo tana wani yakunar fuska kamar wacce ta ga wani abun ƙazanta. Murmushi kawai Halilu ya yi shige ɗakinsa. Goggo ma dariya ta yi, "Ai zama ƙauye ya kama ki tunda nan kika tashi kuma nan kika yi aure, sai haƙuri." Bata fuska ta yi ta sake komawa saman ƙafafun Goggo kamar ta fasa kuka. Washe gari ƙiri-ƙiri Mairo ta ƙi ta ci ɗumame. Da ƙyar Goggo ta lallaɓa ta ta samu ta sha kunu. Da rana ma haka ƙin cin abinci ta yi. Haka ta wuni har dare, wai ita ba za ta ci tuwon dawa ba, tuwon masara da Goggo ta tuƙa ma bata ma ta ƙi ci. Sai da dare dai Halilu ya shigo mata da agashe mai tumatir da albasa. Da murmushi ta karɓa ta yi zaman dirshan ta ci ta sha ruwa sannan ta kwanta. Cikin kwanaki 2 duk ta bi ta canza, sai rama da ta fama da ita na rashin cin abinci da kuma tunanin birni, kullum cikin kuka take da mafarki ranar da Siraj zai zo ya je da ita. Ranar wata Laraba Goggo tana zaune tsakiyar gida tana aiko ma Mairo ta fito daga cikin ɗaki ta zauna, fuskar ta a ɗan kumbure da alamar kuka ta yi. Kallo ɗaya Goggo ta yi mata ta ɗauki kai. "Allah ya miki sauƙin wannan halin rayuwa da kika saka kanki a ciki. Mairo, wannan abu da me yayi kama? Daga zuwa birni shikenan kin mayar da abu armun azimu, kin are kin yafe ke sai can. Ai to gara ma da aka da ke, don yanzu in kika ƙara jimawa ƙila ko ni ba za ki so gani ba." Idanta ne suka ƙara ciko da ƙwalla, da muryar kuka ta so magana. "Goggo, nan fa babu daɗin zama, kuma tun da na dawo babu halin na fita, sai a ce na je tsoho ya riƙa min faɗa, ko ƙawaye na ma sun daina zuwa gona." Goggo ta riƙe baki, "Oh, ni yau kin ji mini wata ƴa, to ba aure ne da ke ba, yanzu fa yaya za mu saka miki ido kina yawo? Yanzu fa ba kamar da ba ne, ke matar aure ce yanzu." Fashewa ta yi da kuka, "Har ga Allah ni ba na son auren nan, don kun mayar da ni ƙanƙanu kuke min haka ko? In ma dan zuwan ki birni ne yasa kike ganin wannan abun, to gara ma tun wuri ki shafa wa kanki lafiya. Ko babu komai dai kin ga ba son ki suke ki zauna a tare da su ba ko, tunda suka da ke," cewar Goggo. Uffa mai ruba ta sake cewa ba, in banda kuka da ta shiga rusawa babu abun da take. Fitowa Halilu ya yi daga cikin ɗakin sai nufi Goggo yana faɗin, "Goggo, ina ganin tafiya ta gobe ne insha Allah." Wani irin faɗuwa gaban mai royi, zuciyarta ta ƙara bugawa da ƙarfi, nan da nan hawaye da ke mata zuba suka tsaya, ta ɗago kai ta kalli Halilu. Goggo ta kalle shi, "Gobe Halilu? Gobe goben nan? Eh, kin san na ce miki ranar Alhamis za mu je, da na so ne ɗaga tafiyar, to waɗanda za mu je tare ne suka ƙi." Goggo na dama dama garin da ke gabanta ta ce, "Shin wai yau wace rana ce? Ni har Alhamis ɗin ma ta zo ne?" Halilu ya dariya, "Eh mana Goggo, gobe ne Alhamis fa. Ko kin manta yau Laraba? Kin san shekaran jiya ne matar Garba ta haihu, yau kwana 4." Kai Goggo ta girgiza, "Haka ne fa. O duniyan nan, lokaci yana gudu, dubi ka ga haihuwar nan, wai har an kwana 4. Allah da ya sa mu cika da imani. Kwanakinmu ne ke tafiya, maganan nan yaushe ma muka yi ta ne, amma wai har Alhamis ɗin ta zo." "Wallahi ko Goggo, ai mai hankali ne ya san wannan, ga tsadar rayuwa sai a ce alhamdulillah." Ya yi magana ne yayin da yake ƙoƙarin risinawa kusa da ita. Goggo ta ja damunta ta aje a gefe ta sake kallon sa. "Wai tafiyan nan dai ai babu wani abu ko ni dai sai na riƙa ji ba daɗi. Karfa garin neman gira a rasa ido, karfa ka jefa kanka cikin wani hali. Daman dan nema Dan cikin wani hali don neman abun yi. Dama a ce baki nesa da mu ba. Nan kusa ai ka samu wani abun, amma fa ka ce har daga nan har Naija. Murmushi yayi, babu komai gogo, sai alkhairi. Ke dai ki yi ta yi mini addu'a, wannan abun da kika ji ba komai ba ne sai sabo. Insha Allahu za a yi nasara. Ajiyan zuciya ta sauke, to Allah ya sa, addu'a a kullum cikin yi muku ita nake, Allah kuma ya kai ka lafiya, tsare min kai. Na so tafiyan nan ba yanzu ne da sai karɓi adashe na sai na baka ka ƙara. Babu komai gogo, addu'an kin ya fiye min komai, ina da ƴan kuɗin da za su ishe ni don kwana 2, kin ga in na je ba sama zan yi ba, aiki za mu rinƙa yi. To Allah ya taimaka ya sa a yi a sa'a, ya tsare min kai, ya raya kai, ya cika maka burinka. Sosai ya ji daɗin addu'a da goggon ta yi masa. Bayan ya amsa da amun ya tashi tsaye yana faɗin, bari na shiga gari na ɗan yi ‘'yan bankwana da wasu. Kai kawai goggo ta ɗaga masa, to aikan ya fi, Allah dai ya tsare. Tafiya ya so mai har ya kai bakin ƙofa, Mairo ta kira shi. Halilu, na'am. Juwa ya kalle ta, ita ma shi take kallo. Bakinta ya mata nauyi, ta kasa magana. Gadan hakan ya sa shi tambaya, menene Mairo, ko wani abun kike so a saya miki? Kai ta girgiza alamar a'a. To menene, faɗi na ji. Cikin idonta suka cika da ƙwalla. Halilu, don Allah kar ka je Neja ɗin nan, kaji? Ko kuma ka je da ni, kaji? Saboda me? Gogo ta tambaya. Ni dai bana son ya je, bana so kawai. Cikin muryar tausayi ta bata amsar. Hawayen da ke idonta suka soma gudana. Dawowa Halilu ya risin na daidai gunda take zaune, kalle ta cikin muryar lallashi ya soma magana. Kar dai a ce tafiya ta ce ta saka ki kuka. Ai ba daɗewa zan yi ba, zan dawo, dole na je da ke, don haka ki bar ƙarar da hawayen ki, kin ji? A'a, ni dai bana so kawai, kar ka je, bana so ka je, ka bari har wani lokacin, bana son ka je can. Wannan karin murya na rawa ta yi maganar. Iskan da ke bakin sai busa zai zuciyarsa ta soma masa da ba daɗi. Haba Mairo, ƙarfafa min gwiwa ai kamata ki. Kin ga nan ina zaune babu wani abun, amma can zan samu aikin yi, na yi kuɗi, na gina miki gida mai irin na birni da zaki zauna, na riƙa baki ƙwai da daɗi kina ci. Amma kin ga in na zauna nan haka za mu yi ta zama babu wani abun ci gaba. Yanzu fa dawowa ta birni za mu koma baki. Da na dawo birni za mu koma, ko ba kya so? Ina so mana. Murmushi yayi, yau wato ke za ki rinƙa riƙa min addu'a, kin ji? Ki daina kuka, ki rinƙa min addu'a ko? Share hawayenta ta yi, ɗaga mishi kai, to na daina, amma dai in ka je kar ka daɗe. Ai ba zan daɗe ba, zan da na ɗauke ki. Gogo daga gun da take ta yi dariya ta ce, oh Mairo, ko dai ya sake ko ya saka ki a jaka ne tafi da ke yanzu. Fashewa ta yi da dariya, haba gogo, sai ka ce wata ƴar ya tsuntsuwa, sai dai in tsoho ne zai saka ni a jaka aje, sai dai tsoho za a saka a jaka aje da shi. Wani wannan karon har Halilu sai da ya dariya. Gogo ta sha mur, wai Mairo, me yasa kika raina tsoho ne? Na ga dai ba sa'an ki ba ne. Amma dai kakana ne, ko sai a bar ni da shi, shi ma ai haka yake min. To shikenan, ai ko za mu saka kafar wando ɗaya da ni da ke. Kai kawai Halilu yake ɗaga mishi, yake ɗaga masa ya fice. Mairo kenan. A nan za mu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda al'amarin zai kasance.